Idan ma ka ɗora ma kanka jaraban shaye-shaye, idan kana tare da kwastoma, ko da kwastoman nan naka yana shaye-shaye, kada ka ringa shaye-shaye a kusa da shi. Saboda wasu duk yadda suke ganin girmanka da darajanka, in dai aka ganka kana zuƙe-zuƙen nan ko kana taɓa wani abu, to daga nan girmanka ya faɗi. Wani ma daga nan ba zai ƙara baka motar shi da sunan ka gyara mai ba, don ganin ka yake kawai a matsayin mutumin banza. Ina 'yan uwana 'yan gareji, ku zo mu tattauna akan wata matsala da take damun al'umma a game da mu. Ina nufin 'yan zuƙe-zuƙe. Sau da dama wasu daga cikin mutanenmu 'yan gareji, sai ka ji mutum yana cewa shi fa bai iya yin aiki sai ya yi shaye-shaye, maybe ya sha wiwi ko ya sha sigari ko ya sha shaƙe ko dai wani abu dai daga cikin kayan shaye-shaye ko ƙwaya ko wani abu. In aka tambaye shi me yasa yake wannan shaye-shayen, sai ka ji ya ce wai wani lokaci kanshi yana zafi, ko kuma ƙwaƙwalwa ta yi caji, ko kuma wani abu ya maƙale mashi, sai in ya sha wannan abun sannan kanshi ya buɗe. Babana, wasu fa ɗora ma kansu suke yi. Babu inda aka ce wai sai ka sha wani abu sannan kanka ya buɗe. A lokacin da kake koyon aikin ba shaye-shaye kai ba kafin aikin ya shiga cikin ƙwaƙwalwanka. Shi aiki natsuwa yake so. In dai za ka natsu, duk yanda ya kai ga yin zafi zai yi sanyi. Mutane da yawa wasu kan so su kawo 'ya'yansu gareji, amma abin da suke tsoro shine kada yaran su koma 'yan shaye-shaye, musamman a wasu garuruwa inda mafi yawanci za ka ga wanda suke garejin mafi yawanci idan oga baya sha, yaran oga suna sha, ko kuma a cikin wasu daga cikin yaran oga suna sha. Mutane suna tsoron su ba da 'ya'yansu kada su ma a zo a koya musu irin wannan abubuwan. Maganan gaskiya, mukan ɗora ma kanmu ne, ba wai wani cajin kai ko wani abu ba, a'a, ɗora ma kai ne kawai. Mutum ne yakan ɗora ma kanshi har abin ya zo ya zama addictive a cikin ƙwaƙwalwan shi. Idan bai yi ba zai kasance kawai baya iya yin aiki. Amma ba wai wajibi ba ne, akwai mutane da suke aiki a gareji da yawa wa'anda ba sa shaye-shaye. Irin wannan dalilin ne da yawa yake sa idan aka ce wannan ɗan gareji ne, mafi yawancin mutane suna ganin kawai ɗan iska ne ko ɗan shaye-shaye ne ko kuma dai wanda bai san me yake yi ba. To amma fa gareji ko ta tara mutanen kirki, mutanen banza, mutanen arziki, masu hankali, alarammomi da dai sauransu. Akwai kuma ire-irenmu ruwa biyu, yauwa ka sayi ɗaya ka samu ɗaya kyauta. Shaye-shaye baya da kyau, yana da mugun illa a lafiyar mutum. Mafi yawancin lokaci kuma za ka ji mutum ya ce idan bai yi shan ba baya iya gane komi. Amma kuma ko da ya sha ɗin baya iya ganewa. Wani lokaci idan ma ya sha ɗin ƙara rikicewa ƙwaƙwalwar nashi take yi a maimakon ta dawo daidai. So yana da kyau mu gane, mu gyara, mu yi ƙoƙari a hankali a hankali mu rabu da wannan abun, don ba abu ne mai kyau ba. Na yi rayuwa da mutane da yawa waɗanda suke shaye-shaye ire-iren hakan. Mafi yawancin lokaci idan ma suka sha, ƙwaƙwalwar nasu ƙara rikicewa take yi a maimakon ta dawo daidai. Akwai wani ogana da ya taɓa yin shaye-shayen shi, ya zo ya ɗaura connecting rod, ya juya connecting rod ɗin ba daidai ba. Aka haɗa mota, bayan kamar sati ɗaya, sati biyu, wannan idon ya zo ya samu matsala. Aka dawo da motan. Ya buɗe mota ya duba connecting rod, a wannan lokacin bai yi shaye-shaye ba lokacin da aka buɗe. Ya duba, ya duba, ya ce, "Kai, wai ko dai aljanu ne suka juya abun nan?" Na ce, "Oga, ba wasu aljanu, kai ka juya shi da kanka." So da Allah yana da kyau mu gyara wannan shaye-shayen, baya da amfani. Sannan kuma musamman idan ma ka ɗora ma kanka jaraban shaye-shaye, idan kana tare da kwastoma, ko da kwastoman nan naka yana shaye-shaye, kada ka ringa shaye-shaye a kusa da shi. Saboda wasu duk yadda suke ganin girmanka da darajanka, in dai aka ganka kana zuƙe-zuƙen nan ko kana taɓa wani abu, to daga nan girmanka ya faɗi. Wani ma daga nan ba zai ƙara baka motar shi da sunan ka gyara mai ba, don ganin ka yake kawai a matsayin mutumin banza. Wannan ɗan tunatarwa ne na ce in yi, ba kuma ina zagin kowa ba ne. Allah ya sa mu gyara, Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu dace.